Saba ma Annabi Muhammad yana zama fitina ga rayuwa, ba shakka kuma haka ne. Shi wannan mutumin ya saba ma Annabi a gaban manzon Allah, ya ga hukuncin Allah a take. Kar ka ɗauka shi ne kaɗai, babu, ba shi kaɗai ba ne. Mukhalafatu amrin nabi yu'addi ila fitna fi kulli halin. Saba umarnin Annabi Muhammad yana kai mutum ga fitina a kowane yanayi kuma a kowane zamani. Don haka kar ka ɗauka don Annabi baya nan kai za ka saba umarninsa ka zauna lafiya. Duk mutumin da yake saba umarnin manzon Allah ba zai zauna lafiya ba, saboda aya ta 63 ta Suratul Nur, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin Annabi su yi hattara, an tusibahum fitna. Allah ya ce fitina za ta same su a duniya. Kaga ashe idan mutum ɗabi'arsa ita ce saba umarnin manzon Allah, ya sani da gangan ya taka dokar Annabi Muhammad, to ya kwanda sanin a nan duniyar fitina sai ta same shi. Ba lallai ba ne ta same shi, ɗayan biyu ne. In fitina ta same shi a duniya ya samu sauƙi in ya iya tuba. In ba ta same shi a duniya ba, me zai faru? Aw yusibahum azabun alim, ko kuwa wata azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. Ɗayan biyu ne, ko dai fitina ta samu mutum a duniya ko kuma a lahira. A Suratul Ahzabi aya ta 36, Allah Maɗaukaki ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba daidai ba ne ga mumini, ba daidai ba ne ga mumina mace, idan Allah da manzo suka hukunta wani al'amari ya kasance su kuma suna da nasu zaɓi. Ba ka da wani zaɓi sai dai ka bi Allah da manzonsa. Allah ka samu iya. Ba ka da zaɓi sai bin Allah da manzonsa. Idan kana son duniya ta maka daɗi haka kuma lahiran, to wallahi sai ka bi manzon Allah. Allah ya ce ba daidai ba ne, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mai Allah ya ce? Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wanda ya saba ma Allah da manzon Allah to ya bata bata mabayyaniya. Me yasa Allah ya ce bata mabayyaniya? Saboda Annabi baya karantar da abin da ya saba ma hankali. Ai hankali ya nuna kai amfani da dama, ko da Annabi bai faɗa maka ba, za ka yi amfani da hagu ka ci abinci. Hankali ya nuna haka. Saboda haka duk umarnin Allah da umarnin manzon Allah sun dace da hankali na ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce ɓata ce mabayyaniya. Duk mutumin da zai saba ma Allah da manzonsa, to ɓatarsa ba a ɓoye take ba, bayyananniya ce. Allah ya tsare mu. To idan mun dubi wannan hadisin,